Uban ɗakina, ya mai raba kyautar aljanna, uban ɗakina, so nake in ganka kullum, shine burina, domin tuni na san mai san ka ba zai wahala ba. Ya habiban layi, ya bugurin kashi fa nake so, kullum na karanto ya baka sai ya ƙara min so, domin wallahi ni gare ni banda abin so da ya kai kama aiki dan Amina ɗaha abin so. Komai wuya ko daɗi ba za su tauye soyayyar ba. Ya Rasulallahi, da fani na dawo sabo, tun da so da yabanka ni Bashir da sunai sabo. Zaƙin begenka ya fi miya da naman zabo. Ya Allah, aka yi mini baiwa ta fita da misaƙi sabo, in rushe ƙarya ya kare tanadin mai gaba. Duk abin da muke yi, to mu yi shi domin Allah. Yabo da muke yi, mu fuskanci manzan Allah, mu tsarkake aikin, sakamakon yana gun Allah. Mu tsarkake aikin, sakamakon yana gun Allah. Mu girmama juna, mu yi koyi da manzan Allah. Alhana mu yin ma'akirci ko ba za mu kwanda kwabo ba. Mai yabo da mai ji, dukkanmu mu ƙaunaci Allah, mu tsaftace bigire na yabo ga manzan Allah, mi shiga ta kamala, mu girmama manzan Allah, kar mu zubar da mutuncin yabo ga ma'aikin Allah. Mu tsaya ga ma'aiki, komai ba za mu rasa ba. Nazarin da nake yi gaba da baya na dudduba, duk abin da ka shuka ka sani fashi da aka girba. In khairan khairan, in sharran sai ka karɓa. Allah ka hane mu shar da hasada ko gaba. Allah ka nufe mu da kyautayi da girmama babba. Shugaban manzanni, dan Amina dan Abudillah, ya dan Abudillah, begen ka ba zan daina ba. Ya Rasulallah.